بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na maraba da ku a wannan karatu namu da muke yinsa cikin fiqhu aljawari. Za mu tashi ne kan dabbobi na kwari, cewa duk wata dabba ta kwari a al'aslu fiha shine alhil, sai dai idan mutum ya samu dalili da ya nuna cewa ba a cin wannan abin hakan nan. To nan malum yana cewa wal muharramatu qisman, abinda ba a ci a dabbobi na kwari sun kasu gida biyu. Akwai muharramun li dhatihi, wadda aka hana musulmai cin wannan dabban domin karan kansa. Akwai kuma wadda aka hana musulmi ci saboda wani dalili, kamar alal misali abinda aka hana musulmi cinsa dan mushe ne shi. To akwai abinda kuma aka hana musulmi cinsa ko mushen ne ko ba mushen bane, an haramta cinsa. Don maluma suna kasa su kamar hakan, suna cewa akwai dabbobi da suke khabitha, ma'ana khabithai ne waɗannan. Akwai ma dabbobi da suke mustaqadara, waɗanda suke ababen kyama ne, ana kan kyamace su hakan nan. Na farko kamar ka ce alade, wannan yana daga cikin khaba'ith. Kamar mutum ya ce a'a ma naman kare alal misali yana daga ciki. Sa'annan kuma akwai almustaqdara, dabbobin da ma mutum yakan kyamace su hakan nan, ya kyamaci cin su, kamar a ce beraye, kamar a ce tsaka da sauransu, wanda mutum yakan ji yana kyamatar ire-iren waɗannan, kamar wasu ƙwari, tsutsa hakan nan. Sa'annan kuma akwai zawat as-sabu', zawatu akwai wato ainihin kullu dhinabin min as-sibai, dabbobi masu fiƙa daga cikin dabbobi masu dagi, waɗannan waɗanda suke iya farwa mutum, suke wato ainihin cin naman mutum, su kashe mutum su cinye naman, waɗannan duk suna daga cikin waɗanda aka togace kamar yadda ya zo a hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan daga cikin abin da maluma suke cewa an togace, akwai dabbobi masu kamar cutarwa, kamar a ce maciji yana da guba, cinsa na iya kai mutum ga halaka hakan. Sa'annan kuma akwai dabbobin da maluma suka ce ba a cin su, don manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da cewa a kashe su. Kenan in mutum ya ga dabba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe, to wannan alama ce ta cewa ba a cin wannan dabbar hakan nan. Kamar yadda ya zo khamsun fawasiq yuqtalna fil hilli wal haram. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dabbobi biyar mabarnata ne, ana kashe su sawa'un a hilli ko kuma ma a harami, ma'ana a harami ta wajejen garin Makka ko garin a Madina ana iya kashe su, a kuma ma inda ba Makka ba ba Madina ba ma ana iya kashe su hakan. Da kuma wasu dabbobin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a kashe su, su ma maluma suna sanya su cikin dabbobin da ba a wato ainihin cin su hakan nan. To misali na farko waɗanda suke khabitha ne kamar naman khinzir, kamar wato ainihin namar jaki hakan nan, wasu hakan nan ma tawallada min halalin wa haram kalbaghal, kamar alfadari. Wasu maluman suna da wata fahimta kuma game da cin ma'ana naman doki, wasu suna haramun ne, wasu suna cewa a'a makaruhi ne, wasu kuma sun tafi kan cewa mubahi ne shi hakan. Hakan nan akwai dabbobi na kyamata kamar yadda muka ambata, kamar bera da wato ainihin bushiya da tsaka da ƙwari da sauransu hakan nan. Akwai kuma waɗanda suke da fiƙa daga cikin masu dagi, kamar su zaki ba a cin su, kamar damisa, kamar giwa. A wasu maluman suna ambatawa ciki suka ce wannan haƙwaran nata guda biyu ai fiƙa ne suke, kamar a kyarkeci da dila da kare.
Wasu maluman suna da saɓanin fahimta, kamar wato ainihin dila da kare hakan. Sa'annan kuma akwai magana game da wato ainihin kyanwa, wa in kana maluma da dama sun tafi zuwa ga cewa haramun ne cin kyanwa hakan, haramun ne cin kyanwa. Hakan nan dabbobin da aka haramta saboda gubarsu kamar maciji da kuma kunamu. Hakan nan abinda Manzo sallallahu alaihi wasallam ce kada a kashe kamar tururuwa, ya hana kashe abinda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a kashe kamar su tururuwa hakan nan. Wannan ya sa maluma suka cin da ya ce kada a kashe, ma'ana ba a cin wannan. Hakan nan ma dabbobin da ya ce a kashe kamar macizai da tsaka, tun da ya ce a kashe, ma'ana wannan ma ba a cin su hakan. Sa'annan akwai dabbobi kuma waɗanda aka haramta su saboda wani sababi, saboda wani dalili, shine kalmaitati bi anwa'iha wal jallala, kamar dabbar da take mushe ta mutu da kanta, kamar rago. Al'aslu ana cin rago, ana cin kaza, amma idan ragon nan ya mutu da kansa ba tare da yanka daidai da na shari'a ba, to ba za a ci wannan ba, ya zama haramun hakan nan cinsa. Mutum ya ci wannan ya aikata abin da yake laifi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai jallala. Jallala dabba ce asalinta ta yiwu ta zama halal ne asalin dabbar, amma saboda ta siffantu da cin ƙazanta da cin fitsari da bayan gari da sauransu, to sai ya zama na cewa an hana musulmi cin nama na aljallala. Ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Umar, Allah maɗaukin sarki ya ƙara musu yadda, ƙala na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an aklil jallalati wa albaniha. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana cin naman dabba wacce take jallala, jallala mai cin ƙazanta, kamar a samu agwagwa mai shan fato-fato da fitsari da ma bayan gari da mutane, to wannan jallala ce, ba za a ci namanta ba. Hakan nan in jallala tana da nono, to ba za a sha madararta ba. Ba za a sha madararta ba. Wannan hadisin ya zo gurin Imam Tirmidhi, al-Imam al-Albani, Allah madin sake musa rahama, Imam al-Albani ya inganta hadisin hakan nan. Qala wa ma uhilla li ghairi Allah bih, da duk abin da aka kira sunan wani Allah kansa aka yanka shi, ko da ko rago ne ko kaza ne, mutum ba zai ci wannan ba yana musulmi. Wa ma dhubiha ala nusubi, abin da aka kai shi inda ake bautar gumaka aka yanka shi akan wannan gurin, to ba za a ci shi ba. Hakan nan wa yahrumu addamu almasfuh, jini da ke kwarara lokacin yanka rago, yanka dabba, shi ma wannan jinin haramun ne, ba a cin wannan wato ainihin jinin. Wa ma quti'a min albahimati wa hiya hayyatun fa huwa mayyitun la yajuzu akluhu. Da hakan nan duk abin da aka yanka daga dabba da ranta, a samu kamar saniya, sai a samu wani ɓangare nata sai a zabtare a yanka tsoka hakan nan a ce za a ci, to wannan shi ma kansa mushe ne, wannan ba a cin wannan. To wannan do a cikin hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma quti'a min al-bahimati wa hiya hayyatun fa huwa maitatun. Duk abin da aka yanka daga dabba da ranta, to wannan mushe ne shi, mana ba a cinsa. Imamu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisa. Wannan kenan. Da wannan muka kawo bayanai game da dabbobi da suka halatta a ci su na tudu da waɗanda ma bai halatta a ci a taƙaice. Sa'annan za mu shiga dabbobi na ruwa. Qala ma yahillu min hayawanatil bahr, abin da ya halatta daga dabbobi na ruwa. Qala amma hayawanatul bahr fal aslu fiha al hil, dabbobi na ruwa su ma asali game da su shine cewa halal ne cin waɗannan dabbobin, kamar kifaye halal ne cin wannan. Suna cewa maluma suna cewa cikin dabbobin ruwan akwai malahu shabahun, abin da yake da kamanni da dabbobi na tudu wadda suke halal, to suka ce waɗannan halal ne. Ma'anar wannan kamar a ce akwai ragon ruwa, to ragon ruwa kaga ragon tudu halal ne, su ce to ragon ruwa ma halal ne shi hakan. Suna ƙara wa juna fahimta game da malahu shabahun muharramun min hayawanatil bar, abin da yake da abin da ke kamanni da shi amma an haramta shi daga cikin dabbobi na tudu, kamar a ce aladar ruwa. Kaga aladen tudu haramun ne cinsa, to aladar ruwa fa To wasu maluman suka ce tun da aka ce masa alade, to shi kenan shi ma ya fada cikin wannan. Za mu takaita a nan tare da fatan cewa za a ci gaba da bibiyan mu domin sauraron ci gaba da ci gaban wannan karatun a karo na gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure cikinsa, Allah mutum sarki ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.